أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, wannan channel tamu mai albarka yau ta kawo muku wani sirri na mallaka mujarrabi, wanda insha Allahu duk yadda mace ta kai da raina ka ko kuma juya maka baya, to insha Allahu in dai an cika ƙa'idar wannan aiki, za a samu nasara a kanta. Ko kuma ya kasance mace ce mijinta ko saurayinta ya juya mata baya, to insha Allahu in aka yi wannan, da kansa zai juyo insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Sannan a yi mana liking da sharing domin 'yan uwa su amfana. To yadda ake wannan sirri, wannan hatimi kamar yadda ku gan shi, shi ne ake rubuta shi. Kuma da farko ana rubuta shi ne a jikin ainihin allo na sha. Za a rubuta shi ƙafa ɗaya tak, kullum ƙafa ɗaya ake rubuta. Idan an rubuta shi kenan sai a wanke, sai a sha. Amma a nan tsakiya za ku ga wata 'yar kibiya. To wannan kibiyar sama sunanka za ka sa, ƙasa kuma sunanta. Eh, to haka ake sawa. Ɗaya sunanka, ɗaya sunanta. Idan an sa shi kenan sai a wanke a sa zuma sai a sha. Haka ake har tsawon kwana 9. Amma kafin a fara wannan rubutu, ana so a rubuta ƙafa ɗaya a jikin farar takarda. Idan an rubuta ƙafa ɗaya a jikin farar takardar nan, shi kenan za kuma da biro, a ba da biro ake rubutawa ba, da tawada ake so a rubuta. Idan an rubuta za a sa sunan. Idan an sa sunan sai a samu karara da kuma wani turare ne ake ce mai Bilkisu da Rumatul Jinni da kuma ainihin mallaka. Ita mallakar ciyawa ce, to su ne ake haɗawa da wannan karara da baƙaƙis da Rumatul Jinni da kuma mallaka. To su ne ake haɗa su sai a zuba su a cikin wannan takarda. Idan an zuba shi kenan sai a naɗe ta. In an naɗe sai a samu zaren kaɗi. Eh, zaren kaɗi. Eh, shi zaren kaɗi ba irin zare ne wanda ake ainihin ɗinki da shi ba. Zare ne wanda yake ainihin na mutan da sosai. To da shi ake naɗe wannan laya. Idan an naɗe shi kenan sai a samu ƙasan murhu. Can ƙasa inda ba za ta ƙone ba. To sai a binne ta a ƙasan murhun nan. Idan an binne to shi kenan sai ka kama wannan rubutu. Kullum ƙafa ɗaya ka sa suna ka sha. Eh, shi rubutun zuma kawai ake sawa. Ita ainihin waccan laya da ake sa a murhu ita ce take da wannan mahaɗai. Eh, insha Allahu haka ake aikin. Kuma ba dama ka yi dole sai ka yi wancan ta layin tukuna ka sa a murhun sannan sai ka yi wannan kuma ka riƙa sha. Eh, insha Allahu ta'ala. Wanda kuma yake ganin ba zai iya yin layar ba ko murhun zai masa wahala ko kuma su ainihin waɗannan su karara Da ainihin baƙaƙis da rumatul jinni da kuma mallakar, to zai iya bayarwa a saya a haɗa a sa masa a murhun shi kuma sai rubutun ya sha. Eh, insha Allahu ta'ala wannan mallaka mujarraba ce. Lallai mutane da yawa an ji daɗinta sosai. Eh, saboda haka lallai ku daure ku yi ƙoƙari ku aikata. Insha Allahu ta'ala za a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.